Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkamu da dawo a wannan shiri namu mai suna Mafita daga Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muke zaluko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mu duba mu ga yadda za mu yi amfani da su domin bunƙasa rayuwarmu ta duniya da kuma ta lahira. Hadisin yau shine kamar haka: manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa iza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa iza zabahtum fa ahsinu az-zibha, wal yuhidda ahadukum shafratahu, wal yurih zabihatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta, ya hukunta, sannan kuma ya wajabta cewa mutum ya yi ihsani akan kowane abu da zai yi. Wannan shine zance na farko. Duk abin da ɗan adam za ka yi musulmi, ya zamana a ce ka yi shi da ihsani. Menene ihsani? Ihsani shine ka yi abu a daidai in shi kuma a cikakken shi a hanya mafi kyau. Misali, farko ihsani da ya kamata a ce mutum ya lura da shi shine ihsani a wurin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya zamana a ce bauta ne na Allah, to ya zamana a ce mutum ya kawo shi cikin siffa da kuma hai'a da kamala, ya zamana a ce mutum ya kawo shi a haka. Misali, za ka yi sallah, ka zo ka yi sallah ka mai kyau, kana mai kushu'i, kana natsuwa, duk wani tunanin duniya ya bar cikin zuciyarka, ya zamana a ce Allah ne kawai kake tunani a cikin zuciyarka. In za ka yi azumi, ka yi shi don Allah. Abubuwan da ba a so a aikata lokacin da ake azumi, mutum ya bar su. In za ka yi sadaka, ka yi ta don Allah, ba don wani ya gani ba. Duk wani abin da ibada ce, in mutum zai yi ta, to ya yi ta saboda Allah. Na biyu kuma ya yi ta koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah duk ibadar da ta cika wannan, an yi ta don Allah, sannan kuma an yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to insha Allah ibada ce karɓaɓɓa. Sannan kuma kyautatawa akan duk wani lamuranka na rayuwa. Misali, karatun da kake yi, karatun boko ne kake yi, kana neman certificate, ko kuma a ce aiki ne kake yi, ya zamana a ce ka yi wannan abubuwan ta hanya mafi kyawu. In karatu kake, ya zamana a ce kana bibiyar karatunka, kana zuwa aji, kana sauraron malami, in an ba da aiki ka yi. In kasuwanci kake, ya zamana a ce kana buɗe shagonka lokacin da ya kamata, sannan kuma kana mu'amala da masu saya mu'amala mai kyau. Sannan kuma duk abin da ake so a zo da shi domin a ci nasara a wannan kasuwancin, ka zo da shi. In likita ne kai, ka yi aikin likitancinka a hanya mafi kyawu. In kai injiniya ne, malamin makaranta, shago ne gare ka, ko me ke gare ka, Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa in dai kai musulmi ne, ya zamana a ce duk aikin da za ka yi, duk abin da za ka yi a rayuwarka, to ka kawo shi a hanya mafi kyawu kuma ka cika shi da kyau. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu misali, ya ce fa iza qataltum fa ahsinul qitla, wa iza zabahtum fa ahsinu zibha. Ya ce idan za ku yi kisa, kisa ga abin da ya halatta a kashe shi, misali maciji, kunama, ko kuma a ce yaƙi ake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta cewa in ana yaƙi, in ka haɗu da abokin gaba to ka kashe shi. To ko wannan in mutum zai yi, ana so ya kyautata ta, ba ku ta azabtar da mutum ba kafin a kashe shi. In zai yi a yi mutum far ɗaya a kashe shi an gama, ko kuma abin kashewan ne, maciji ya zo zai sare ku ko kunama za ta cutar da ku, to mutum a kashe ta lokaci guda ba tare da an mata gunduwa gunduwa ba. Don haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yi ma mutum gunduwa gunduwa bayan an kashe shi. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Sannan kuma wurin yanka, in za ka yanka wani abu, kaza ce, rago ne, abubuwan da ya halatta a yanka a yi amfani da su, to an ce mutum ya kyautata wannan yankan tashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayanku ya wasa abin yankarsa, wal yurih zabihatahu, sannan kuma ya hutar da abin da ya yankar. Mu duba cewa dabba fa kenan, dabba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya kyautata yadda zai yanka dabba, sannan kuma ya wasa wuƙar shi. To ina ga ɗan adam? Abin da aka halatta a kashe shi fa kenan, ko abokin gaba ko maciji ko kunama, an ce wurin kashe shi ka kyautata. To ina ga mu'amalarka da sauran 'yan uwanka musulmi? Ina ga mu'amalarka da karan kanka? Na daga cikin abin da muke mantawa 'yan uwa musulmi, gyara mu'amala tsakaninmu kanmu da kanmu ma. Ya za ka gyara mu'amala tsakanin kanka da kanka? Na farko, ka gyara bautarka ga Allah, saboda ita ce mafi girman abin da za ka taimaki kanka da shi. Na biyu, ka kula da kanka.
Neman na kai, neman na kai, neman na kai na da muhimmanci. Sannan kuma ka duba abubuwan da kake zuba ma cikinka. Mafi yawan cututtukan da suke damun mu daga abincin da muke ci ne. Ko me ka gani ka ci, ba ka duba tsaftar abincin da za ka ci. Wannan abu ne mai muhimmanci. Sannan kuma tsaftar muhallinka. Ya zamana a ce wurinka inda za ka zanna ka tsaftace shi, saboda addinin Musulunci addini ne wanda yake ba da muhimmanci akan tsafta. Sannan kuma duk wani abin da zai kawo ma cuta a rayuwarka, ya zamana a ce ka guje shi, shi ne ka yi ma kanka ihsani. Sannan kuma ga lafiyarka, duk abin da ka san zai cutar da lafiyarka, shi ma wannan ka guje shi. Abin da ka san zai taimake ka wurin ƙarin lafiya, misali motsa jini, motsa jini, motsa jini, motsa jini na da matuƙar muhimmanci. Bai kamata a ce mutum ya zama a ce kullum zama tashi zama zanna tashi zanna tashi. Ya zamana a ce mutum kana ɗan motsa jini, kana ɗan tafiya wani wuri mai ɗan nisa haka domin ka motsa jininka. Sannan kuma ka kyauta tsakanin iyalanka. Suna da cikin abu mai muhimmanci ka kyauta tsakanin kanka sannan kuma iyalanka, saboda su sun fi kowa kusanci da kai. Manzon Allah sallam yana cewa ya ishi mutum zunubi ya cutar da abin da yake kula da shi, kamar abin da iyalanka wanda kake ciyarwa, to ka munana gare su, to wannan kaɗai ma ya ishe ka zunubi. Ka kyautata ma matanka in kai mai iyali ne, ka kyautata ma ‘'ya'yayenka in ma kai mara iyali ne, ka kyauta ma iyayenka, ga ‘'yan uwanka, ga maƙwabtanka. Ya zamana a ce duk wanda ya buɗe baki zai yi magana a game da kai ya faɗi alheri, saboda kai mutum ne mai yin alkhairi. Wannan ita ce siffar musulmi. Mu duba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka yi kisa, abin da ma ya halatta a kashe, to ka kyautata wannan kisai. Sannan kuma in za ka yi yanka, ka kyautata wannan yankai. Sannan kuma cikin abubuwan da za mu fahimta a wannan hadisin shi ne cewa duk wani abin da za ka yi, ya zamana a ce ka yi shi hanya mafi kyau, mafi sauƙi. Wurin yanka akwai hanyoyin da za a yi yanka kala-kala. Akwai hanyar a ɗauki dabba a buga ta ƙasa, a yi ta bugunta, a ta bugunta har sai ta mutu. Amma kuma in aka yi amfani da wuƙa ko kuma abin yanka shaf shaf, cikin hanya mai sauƙi za a yanka dabbar, kuma ita ba ta sha wahala ba, kai ba ka sha wahala ba. To addinin Musulunci addini ne wanda yake so mutum in zai yi abu ya zo da hanya mafi kyawu sannan kuma mafi sauƙi, sannan kuma ya tanadi duk wani abu, duk wani abun da zai kai shi ga isa ga inda yake so ya isa. Misali yanzu a ce karatu kake so ka yi, ya zamana a ce duk wani abin da ake buƙata da shi gwargwadon hali ka tanade shi. Kasuwanci ake so a ci riba, duk wani dabaru ka je ka koya, wani abubuwa ne da ake so a tanada, kai ma ka tanade su. In ka tanade su sannan kuma ka dogara ga Allah. Wannan ita ce hanyar da ake cin nasara. A taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi a rayuwarmu, ya zamana a ce mun kawo shi a cikin hanya mafi kyau, hanya cikakka. Insha Allahu in muka yi wannan abun, muka yi riƙo da haka, za mu rabauta. Abin da na faɗa na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da ni da ku mu tarayya a cikin lada da kuma wurin aiki. Abin da kuma ne kuskure, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta min. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.